Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tsakiyar Duniya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So jama'a, za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Ko da Boka Zamora ya ji furucin Yarima Udai, sai hankalin shi ya tashi, ya dubi Sarauniya Hindu ya ce, "Shugabata, ɗanki fa zai yi babban kuskure, kada ki bar shi ya zauna a wannan yanki, za mu hallaka." Sarauniya Hindu ta daka ma boka tsawa ta ce, "Ƙarya ne, ɗana a wannan yanki zai yaɗa zango, kuma wannan yanki ne zai zamo ƙasarmu na dindindin. Kuma sai wannan ƙasa ta yi caran da mutane gabas da yamma, kudu da arewa sun taho gare mu domin raya mu." Ta dubi jama'arta ta ce, "A fara kafa tantuna, sannan bayan mun natsa za mu fara gina gidaje." Tuni aka bi umarninta, bayan sa'anni 9 aka kama harkar gine-gine ba dare ba rana. Tun da aka fara gine-ginen, masifu kala-kala suka riƙa afkowa, amma Yarima Udai shi kaɗai yake fuskantar kowace waƙi'a. A cikin kwanaki 90 aka gina manyan gidaje 10,000, aka gina ƙatuwar masarauta na ban mamaki. A cikon kwanaki 100 ne aka ƙaddamar da gidajen, inda jama'a suka shige gidajen. A kwanaki 110 aka yi taro a ƙofar fada, inda Sarauniya Hindu ta yi ma Yarima Udai sarauta, sannan ta kira wannan sabon birni da suna Tsakiyar Duniya. To daga wannan rana wannan birni ya kama bunƙasa ta kowane fanni, inda Yarima Udai ya kama ba mazaje horon yaƙi na musamman, ta yadda ya samu gwarazan jarumai 10,000 da su ne ya buɗe hanyoyi guda huɗu, ya zamo an samu hanya ta ko'ina. Sakamakon haka ne jama'a daga sassan duniya suka riƙa kwararowa suna tarewa a Tsakiyar Duniya, inda cikin shekaru 20 Tsakiyar Duniya ta yi shaharar da babu wata ƙasa da ta kama ƙafarta a kowane fanni. A wancan ƙarni sarakunan Tsakiyar Duniya suna gudanar da mulki ne cikin adalci gami da tausayin juna. Amma kwanaki zuwa watanni, shekaru zuwa ƙarnuka, komai na sauyawa. Sai zalunci ya fara shiga masarautar Tsakiyar Duniya, inda 'ya'yan gidan sarautar Tsakiyar Duniya suka rabu gida biyu, wasu adalai, wasu azzalumai masu goyon bayan tsafi da surƙulle. Kwatsam aka samu wani jarumi a cikin 'ya'yan sarautar ƙasar ya ɗaga tutar adalci, ya yi yaƙi da zalunci, inda da ƙarfin tsiya ya sauke sarkin wannan lokaci mai suna Jimnas, wanda ya kasance baƙin azzalumi ne kuma gagarumin matsafi, wanda aka kore shi shi da matarsa mai suna Rajima, wacce ita ma 'ya ce a gidan sarautar Tsakiyar Duniya. Lokacin da Sarki Farma ya yi ma Sarki Jimnas juyin mulki, ya masa koren kare shi da matarsa Rajima, sai Sarki Farma ya ɗaga tutar adalci ya kori duk wani azzalumi da mugu da ke shawagi a Tsakiyar Duniya. Shi kuwa Sarki Jimnas da matarsa da kuma muƙarrabansa su 3,000 sai suka yanki daji, inda suka yi tafiyar shekara guda, sannan suka yaɗa zango a wani daji mai duhu, a inda Sarki Jimnas ya shaida ma jama'arsa da su zauna a wannan guri su jira shi. Ya naɗa matarsa a matsayin sarauniya, sannan ya ce da su, "Zan yi wata tafiya mai haɗari, zan je tsaunin halaka domin na mallaki kambun tsafin Boka Barnuhu." Ya ce tabbas in har ya mallaki wannan kambun tsafi zai samu ninkin ƙarfin tsafi dubu sau dubu, zai zamo gagarabadau ta yadda zai koma Tsakiyar Duniya domin ya karɓi karagar mulkinsa. Ya yi sallama da matarsa da kuma jama'arsa ya faɗa duhun daji danƙari. Sarki Jimnas fa ya yi arangama da miyagun aljanu gami da hatsabiban mutane, ya sha gwagwarmaya, ya yi gumu da gumurzu. A watanni 3 ya isa tsaunin halaka, inda ya yi karo da hatsabibai da shaiɗanu, ya shayar da su gidauniyar halaka. Ya ɗauki ran 'yan maza ba adadi, ya karere ƙasusuwan mutum da aljan tamkar baƙuwar annoba. Sai da ya kusa mutuwa da burinsa, ya yi jinya bai san iyaka ba. A ƙarshe ya mallaki kambun tsafi. Daga ranar da ya ɗaura kambun tsafin a kansa, aljanu suka yi mai mubaya'a, shaiɗanu suka sallama masa. Daga nan ya juyo ya tunkari inda ya bar jama'ansa. Tun a hanya Sarki Jimnas ya haɗa tawagar mayaƙa na aljanu da mutane sama da miliyan 40. A cikin kwanaki 3 ya isa ga jama'arsa, inda suka yi murna. Matarsa ta tare shi a wannan rana suka tunkari Tsakiyar Duniya da niyyar karɓan karagarsa.
Tafiyar kwanaki 3 suka yi suka isa tsakiyar duniya, inda Sarki Jimnas ya aika wasiƙa zuwa ga Sarki Farma cewa ya dawo cikin ruwan sanyi ya sauka ya ba shi karagarsa ko kuma a zub da jini. Ko da takarda ta isa ga Sarki Farma, sai ya miƙe ya kwarara ihu ya saɓi sambatu yana cewa, lallai ba zan bar wannan tsinannen ya dawo wannan birnin ba, tabbas sai dai mu gwabza yaƙi ko mu ko shi, dole ne wani ya yi sallama. A fusace ya dubi ɗan saƙon ya ce, ka je ka gaya ma azzalumin shugabanka cewa ya saurari fitowata domin mu gwabza yaƙin ƙarshe. Sarki Farma ya haɗa rundunar mazaje ta miliyan 40 suka nufi bayan gari suka yi cancaras da dakarun Sarki Jimnas, inda aka fara hararan juna gami da nuna tsana. Sarki Farma da Sarki Jimnas suka fuskanci juna suna muzurai. Sarki Farma ya daka ma Jimnas tsawa ya ce, kai tsinanne, ashe ban kore ka a wannan birnin ba? Lallai in kana so ka rayu ka ɗebi tarkacen dakarunka ku bar wannan yanki, in kuma ka ƙi ji to fa za ku hallaka a hannuna. Sarki Jimnas ya bushe da dariya tamkar mahaukaci tsawon daƙiƙa 5 yana babbaka dariya, tsit ya tsuke bakinsa sannan ya kurma ihu. A ƙarshe ya daka ma Sarki Farma tsawa ya ce, kai wawan sarki, lallai ka sani jiya ba yau ba ne, tabbas a yanzu sawun giwa ya danne na raƙumi, ni ne hatsabibi uban shaiɗanu. Ya ɗaga murya ya ce, a halin yanzu a wannan lokaci babu wanda ya isa ya yi jayayya da maganata. Ya nuna Sarki Farma da yatsa ya ce, shin za ka ba ni karagar mulki na ne ko ko sai ka mace? Sarki Farma ya ce, ina, ai ko ba raina sarautar ƙasar nan ta fi ƙarfinka. Ya juya ya nufi dakarunsa yana cewa, mazaje ku shirya ta kowane ɓangare. Ya gyara riƙon makaminsa gami da jinjina wa Sarki Farma ya ɗaga murya ya ce, a afka danƙare. Tamkar fari kamar shanun tashi, haka mazaje daga kowane ɓangare suka ɓarka ihu sannan suka yi kan juna. Suna ruri, aka yi wani irin haɗuwa mai taken labbaiki mutuwa. Nan fa yaƙi ya ƙullu, masifa ta wanzu, kayya, nan fa aka fara dillancin mutuwa ta kowane ɓangare, asarar rayuka ake, lamarin ya ƙazanta sannan ya munana, jini ya riƙa kwarara tamkar kogi. Gawawwaki suka riƙa zuba kamar ruwa. Tabbas wannan yaƙi ya kasance ƙarshe ne karne ta sanƙar, saboda haka aka yi kare jini biri jini. Babu wani ɓangaren da za ka ce an fi yi mar ɓarna. Haka Sarki Farma da Sarki Jimnas suka shata layi suka afka ma junansu da sara da suka da miyagun hare-hare da wanda suke kai ma juna. Suka himmatu ainun wajen farautar rayukansu, inda suka yi ma junansu miyagun raunuka fiye da 40-40. Jini ke zuba a jikinsu ta ko'ina, jiri ke ɗibarsu, amma saboda naci da son cika buri sun ƙi rabuwa da juna. Suna cikin wannan dambarwar ne Sarki Jimnas ya soka ma Sarki Farma takobi a ƙirji, shi kuma ya soka mar mashi a ƙahon zuci. Lokacin da Sarki Jimnas ya soka ma Sarki Farma mashi a ƙirji, shi kuma Sarki Farma ya kafa mar tsinin mashi a ƙahon zuci. A tare suka kwarara ihu suka kife a ƙasa suna shure-shuren mutuwa. Danƙari yaƙi ya tsaya cik, aka zuba ma sarakunan idanu, a haka suka gama shure-shure suka mace. Nan fa aka ƙara shiga ruɗani, kowane ɓangare ya rasa ƙwarin gwiwansa, inda aka rasa mutum ɗaya da zai motsa. Cik ko mai ƙwaƙƙwaran numfashi babu. Tsawon daƙiƙa 100 ana haka kwatsam sai Rajima matar Sarki Jimnas ta tako ta keto tsakiyar mazaje tana wani taku irin na ƙasaita gami da nuna isa, ta nufi inda gawawwakin sarakunan suke baki ɗaya, aka zuba mata idanu kuma aka rasa mai tanka mata. Har ta isa kan gawawwakin ta kewaya su sau uku, kawai sai ta durƙusa ta cire hular sarautar Sarki Farma ta ɗora a kanta, sannan ta cire kambun tsafin mijinta Sarki Jimnas ta ɗora a kanta. Ta kwarara ihu ta kalli kowane ɓangare, kawai sai gabaki ɗaya dakarun mijinta da dakarun Sarki Farma suka yi mata sujjada suna masu miƙa wuya da sallamawa a gare ta. Ganin haka ta ji wani girman kai da faɗi ya shige ta, ta kwarara ihu sannan ta bushe da dariya ta ce, daga yau ni ce sarauniyar tsakiyar duniya. A daidai nan ne Boka Ruhan ya shiru ya zuba ma jama'ar da ke sauraron sa idanu, wanda tuni sun shagala da labarin da yake ba su. Jin ya yi shiru ne sai Sahir ya miƙe ya ce da Boka Ruhan, ya kai babban boka, ya kai shiru?
Ka sani na ƙagu in ji ƙarshen wannan labari. Lallai ina so in san dalili da Sarauniya Rajima ta tsani iyayena Safran da Ifran, alhali su ɗin jikokinta ne. Sannan ina so in ji me yasa ni ma ta tsane ni har take burin kashe ni. Sannan ina so in ji labarin ɗan uwana Samar da aka ɗauke shi tun yana jariri. Ko da Boka Ruhan ya gama sauraron Sahir, sai ya yi murmushi ya ce, ka kwantar da hankalinka jarumin maza, za ka san komai a game da tsakiyar duniya. Amma ka sani yau kwanakinmu 40 cif a wannan ɗaki ina ba ku wannan labari. Lallai akwai buƙatar mu ɗan shiga gari domin mu ɗan miƙe ƙafafunmu na tsawon kwanaki 2. Sai ya nufi ƙofa har ya kusa fita, sai ya tsaya ya juyo ya ce da Sahir, lallai fa ka kiyaye domin za ka iya arangama da dakarun Sarauniya Rajima a koda yaushe. Sahir, Zamira da Rauda sun tafi shan shayi. Jama'a na ta kai komo ana siye da siyarwa. Sahir, Zamira da Rauda suka shiga rumfar shayi. Rumfar shayin ya kasance ƙato ne mai tsawo da kuma faɗi, inda aka ajiye wani dogon teburi a tsakiyar ɗakin, sannan aka jera ƙananan kujeru a gefe da gefen teburin. Hakanan rufin kowa ya shigo rumfar shayi zai zaɓi kujera ɗaya ya zauna. Kujerun suna da matuƙar yawa domin za su kai 900. Lokacin da su Sahir suka shiga cikin rumfar, sai suka tarar da kujeru uku ne kawai babu mutum a kansu. Sannan baki ɗaya jama'ar da ke cikin rumfar shayin mazaje ne kuma suna sanye da baƙaƙen kaya da dogayen gashi. Ganin haka Rauda da Jamila suka sha jinin jikinsu. Suka riƙe hannun Sahir a tare suka ce, yaro, kada mu zauna kawai mu fita. Sahir ya ce, a'a, ku sani in dai maƙiyanmu ne duk inda za mu je za su bi mu. Kawai ku dake sannan mu shanye tsoronmu mu sha shayi. Suka zauna amma cikin ɗarɗar aka kawo musu kofunan shayi aka ajiye a gabansu. Zamira da Rauda suka ɗauka suka kai baki, inda Sahir ya ƙura ma kofunan idanu ya ƙwalla ƙara ce da iyayensa, a'a, kada ku sha. Take suka aje, ai suna ajiyewa sai mutanen da ke cikin rumfar shayin su 900 suka kwarara ihu suka miƙe a tare da zare makamai. Ba wani jinkiri suka farma su Sahir da sara da suka, inda Sahir ya fidda wata takobi da baƙin garkuwa ya faɗa musu. Tabbas Sahir gwarzon jarumi ne, domin kamar goji haka ya rinƙa yankan maƙiya, ya riƙa zirya tsakaninsu yana sada su da ajalinsu. Sai rumfar shayin ya hargitse ya yi kaca-kaca, ƙarshe ya kama da wuta, tuni ya ƙone ƙurmus, wuta ta riƙa ruri ta mamaye ko'ina. Inda jama'a suka kewaye wutar suna mamakin jin ƙarar takubba da ihun mazaje. A cikin wutar tsawon daƙiƙa 40 sai aka daina jin ƙarar takubban kuma aka daina jin ihun mazaje, sannan a hankali wutar ta mace. Ai sai ga Sahir, Zamira da Rauda a tsaye, amma ɗaukacin maƙiya sun wuce lahira. Nan fa mutane suka kamu da tsananin mamaki, kwatsam sai aka ji sama ta buga aka saki wani tsawa mai ƙarfi, jama'a suka ɗaga kawunansu sama, to a nan ne fa suka yi mugun gani, domin wasu makamakan aljannu ne masu siffar ɓatoyi suke shawagi a sararin samaniya. Tsananin munin aljannun sai da mutane suka ruɗe gami da firgicewa, suka sa ihu gami da guje-guje, kayya, ai aljannun suka fara feshin wuta. To jama'a, a nan za mu dakata cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen littafi na Tsakiyar Duniya. Insha Allahu a shiri na gaba za mu kawo ƙarshen wannan littafi gaba ɗaya. Kada a manta an saurari littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.